A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa jamdal azim. Assalamu alaikum. Mun dawo kan karatunmu na littafin Matnul Ajurumiyya na Muhammad ibn Muhammad ibn Dawud As-Sanhaji. Idan ba manta ba, wannan shine zaman mu na biyu. Za mu tashi babul i'rabi. Malami ya ce bismillahir rahmanir rahim. Babul i'rabi, babul i'rabi. I'rab masdari ne. Wato literally masdari ne, fi'ilinsa a araba madi. Mudari yu'ribu a arib to a araba yu'ribu i'raban masdarinsa yana nufin in an ce a araba, ai a araba ya bayyana an kaza, ya bayyana abin da ke zuciyarsa. A araba an shukrihi, a araba an da sauransu, shine ma'anar dai a araba. To nan irabi wato yana bayyana hukunci ne na canjawa na ƙarshen kalmomi. Shine ce a technically, wato istilahinsa a nan, al-i'rabu, i'rab shine huwa taghyiru awakhir al-kalimi, shine canjawan ƙarshen kalmomi. Kalim ismu jam'in ne, mufradin sa kalima. Liktilaf al-awamili ad-dakhilati alayha, me ke jawo canjin ƙarshen kalma da Larabci? Shine akwai al-awamil, akwai waɗansu abubuwa ma'aikata wanda su shigo su canja, kamar za mu zo kansu, kana wa akhawatuha, inna wa akhawatuha, zanna wa akhawatuha. Su ne sun shigo sai su canja wa a wasalin ƙarshen kowace kalma, su canja masa ma yadda yake daga asalin shi. Lafzan, wato a bayyane, a furce, a furce kenan, shine lafzan, a furtawa, au taqdiran, ko a ƙudurce ba tare da an furta ba. Wa aksamu, rabe-rabensa, arba'atun, kashi huɗu ne lirabi. Ga sunan kama haka: raf'un wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Rufu'a wanda muka sani da Hausa rufu'an nan, nasaba yana nufin fataha da muke ce mata fataha, amma a nan na malamai da suka ce nasaba akwai fataha da ba fataha ce zahira da zaka ganta ba, za ta zo da sigan alifi, za zo da sigan ya da nu'ara ya su ismu jami misali, mun zuwa gaba za mu gani, ko za zo alfatatu zahira din wanda za a ganta fataha misali, nasaba ake ce mata. Wa khafdun da kisra, kisra ne da muka sani ɗin nan, da yake khafada da Larabci yana nufin yayi ƙasa da abu. Wa khfid haka liman ittaba'aka min almu'minin. Ubangiji tabaraka ta ce ga mai tsira da aminci alaihi salatu wassalam, ya Rasulullah, ka kaskantar da kafaɗunka, dama shi kullum ya fi kowa tawazu, ga waɗanda suka bi ka a cikin mu'mini. Allah ya ji kan malamin mu Shehu Hadi, yana mana nasiha wata rai yake cewa wai da Allah da ina ce dama shi daga kai za ka yi wa wanda ya bi ka ne ko? To bari ku ji abin da Allah ya ga shugaban halitta ma gaba ɗaya. Shi wanda ya bi ma ba wanda ya ki ba, shi kansa wanda bi aka ce wa fijjina kalliman ba aka ba minal mu'minina, waɗanda suka bi a cikin mu'mina su ka kaskantar da kafaɗunka. To ina ga kuma wanda bai baka sai ya ce ya bi ne dama kake da magana. Wato da yawa Allah zai ga annabi magana ba da shi yake ba, in ya bashi irin wannan sai ya ce al-khitabu lin-nabi wal muradu bi ummatuhu. To in ka ji khafda, wato ƙasa kisra kenan. Mun ɗauko wancan ayar dan mu ba da literal meaning na kalmar ne. Wa jazmun da ɗauri. To menene rabon suna a cikin, menene fi'ili? Wanne ne suke applying to suna a cikin, wanne suke applying to fi'ili? Shine ce falil asma'i min zalika ar-raf'u wan nasbu wal khafdu wala jazman fiha. Wato abin da yake applying to suna a ciki shine rufu'a da nasaba, fata, wal khafdu da kisra. A cikin suna kwata kwata kisra bai da ɗauri bai da mahalli a suna, sukuni ba bai da mahalli a suna, shi zai applying to fi'ili ne kawai. Yawwa. Walil afali fa, me rabon fi'ili a cikin min zalika shine Tana da rufa kamar na suna, wan nasbu da nasaba kamar suna, amma wal jazmu ita kuma ta ɗauri take da shi, fi'ili kenan, ita kuma wala khafda fiya, ba ta da kisra. Ana ganewa? In ka ga kisra to wasalin, wato wani kalma ne ya jawo ɗaurin aka canja shi ya zama kisra. In ya ce wa yaf'alu Allah, ka gane? In ne zo kisra to wani abu ne da amma ba kisra a hukuncin lirabi ma fili. Ana ganewa? Amma kuma yana da ɗauri. To da haka me bambanci su a suna? A bambanci su da khafda ne da jazma. A lokacin da suna ya karɓi khafdu, kisra, min Muhammadin Rasulullah ila Musailamatal Kazzab, Muhammadin, ana ji ko? Suna ya karɓi kisra kenan. A lokacin da shi kuma fili ya karɓi ɗauri, ba zai karɓi kisran ba. To inda suka rabu kenan, amma da arrafu da annasbu duk sun karɓa. Ana ji ko? Amma shi suna ya karɓi khafdu, bai karɓi jazmu ba. Fili ya karɓi jazmu, bai karɓi khafdu ba. Ana ga inda suka bambanta? Yawwa, da inda kuma suka haɗe. Mu amsa tambaya ciki ko mu yi gaba? A duba akwai tambaya? A iya wanda muka yi ko mu ɗora?
Inda suka haɗe.
Yawwa, da rufuwa. A gane? Ya kamata mu mana ba da practical examples. Shine a inda suna yake da waɗannan, a ina ne suna yake da rufa? Suna mubtada, za mu zo mu karanta. Kaga suna masu rufa. Idan suna ya zo ba wani amili, ba wani abin da shiga ya canza masa wasali, inda shi ne zuwa farkon magana da rufa yake zuwa. In ka ce wa kafa billahi shahidan, ka gama magana. Sai ka ce Muhammadun Rasulullah da rufu'a, Muhammadu. Ba za ka ce Muhammadan ba, ba za ka ce Muhammadin ba, dan abin da zai canja rufu'an nan ta zama fata ko zama kisra ba shi. Ka gane? Me canja shi ya zama fata shine ka ce inna Muhammadan ko wa ashhadu anna Muhammadan, sai ka ce Rasulullah. Kaga inna da anna da lakinna da la'alla, waɗannan guda huɗu su suke canja rufuwan ƙarshen suna ya zama fata. Yanzu an kiyaye da ke wannan? Sannan rufuwa kuma da mun automatically in dai suna zo ba wani abin da shigo kafin shi shine. Kuma sannan har yanzu a cikin awamil akwai wanda zai shigo wanda shi dole kullum in dai yana nan rufuwa zai wa suna. Su ne kana wa akhwatu, za mu zo mu karanta su. Kana, asba, amsa, zalla, bata, laita, alaisa kai. Ana ji? Man fakka, ma fati'a, ma bari'a, ma dama wa ma tasarrafa minha. Kana da yan uwanta ake ce mata, kana da yan uwanta. Wa kana Allahu, ka taɓa jin wa kana Allah ko kana Allahi? Kana Allahu. To ita kana tana tarfa'ul isma wa tansibul khabara. Ita da yan uwanta suna yi wa suna rufuwa, su yi wa labarinsa labari fataha. Shi labarin suna in ka ce wani, to dole ka faɗi mai wani yayi. To abin da shi muke kira khabar, labari. An gane labarin suna? In ka ce inna zaidan, sai ka ce qa'imun. Amma ka ce inna zaidan kai shiru, ai da sauran bayani. Sai ya yayi ne? Sai ka ce qa'imun, zaidu a tsaye yake. To qa'imun shine labarin suna. Labarin ka ga samu rufa saboda inna. Inna kuma tansibul isma wa tarfa'ul khabar. Sabanin kana. Ita inna tana fata wa suna ta yi rufuwa ma labari. A lokacin da kana da wanta suna me? Suna rufuwa wa suna su yi fata wa labari. Wa kana Allahu azizan hakima, wa kana Allahu ghafurur rahim, wa kana Allahu sami'an basira. Waje wa kana Allah ghafurun ba. Amma inna Allah ba sami'un basir, inna Allah azizun hakim. Ana gane wannan? To, kaga misalin fata da rufuwa kenan ko wa suna. Haka ne? Wa fi'li fa, inna Allah yahkumu ma yurid, yahkumu. Ana ji ko? Yahkumu ya samu rufuwa, me yasa? A shi mudarin inna ai suna take wannan aiki. Wannan kuma fi'ili ne.
Saboda dama in komai bai shiga ba da rufu'ansa zai zo. Mudari'in in ba wani amili da ya shiga ya canja masa wasali, to kullum ma da rufu'a yake. Wa yaf'alu Allahu ma yasha. Ana ji? To a inda zai samu fataha fa, falan abraha al-arda, kaji lan abrahu ne kamata zan fi'ili mudari ne, sai ya ce falan abraha al-arda, ban zo tukun hatta ya azana li abiya, ya azanu ne, amma saboda hatta ta shigo, hatta ya azana li abiya, sai babana mun izini, ji Lawi ne ko Yahuza ɗaya a cikinsu. Ba zan bar ƙasar Misra ba har sai ku koma gida, ni ba zan je ba. Ka gane? Sai da ya tuna musu, alam ta'lamu anna abakum qad akaza alaykum mawsiqan min Allah, kun manta babanmu bai ba mu kanin Bunyamin ba sai da ya ce kowa zai rantsuwa a gaban sa da alƙawari, lan ursilahu ma'akum hatta tutuni mawsiqan min Allah la ta'tunnani bihi illa an yuhata bikum. Falamma to ana ji yan uwa? Yawwa. To kaga inda nake so in kai ku, inda fi'ili mudari zai samu fataha. Ana ji na? Na ba ku misalin sa da rufa, nace mene? Inna Allah ya hukumu ma yuri. Ba inna ne ta yi wa fi'ili mudari rufa na. Fi'ili mudari in ba komai, daman da rufa sai yake zuwa, kamar yadda suna in ba komai. Amma nan ba wani amili. Amma idan awamil suka shiga sai su masa fataha ko su masa kisra. Amma dama rufa wasalin sa ne. Dama ya ce fi'ili mudari yakan ɗauki rufa, yakan ɗauki nasaba, sai ya ɗauki mai ɗauri ba ruwansa da kisra. Shi kuma suna kan ɗauki mai rufuwa da fata da mai da kisra, ba ruwansa da ɗauri, ba ruwansa da jazma, sukuni kenan. To sai na kafa falan abrahal arda hatta ya zana li abiya au ya hukuma, kaji ko? Saboda au ta biyo da aka sai ta masa wasalin da yake gaba shi ke na baya. Ya azana au ya hukuma Allahu di wa huwa khairul hakimi. Mun ba da misalin su kenan ko? To.